ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 30.
30.
Yau 30 ga watan Zulhijja, hijira 1443, domin ci gaba da karatu wannan tafsir na Alƙur'ani mai girma. Karatu na ƙarshe kafin sallah mun tsaya ƙarshen aya ta 173. Yau za mu tashi farkon aya ta 174 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا، ويشترون به ثمنا قليلا، أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار، أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار، ولا يكلمهم الله، ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة، فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق، وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: innal ladina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab, hakika waɗanda suke koyi abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar na risala na manzanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke siyar da shi da wani kuɗi ɗan kaɗan, ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, hakika waɗancanan ka ba wani abu suke ci a cikin cikinsu ba sai dai wuta. Wala yukallimuhum Allah yawmal qiyamah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai musu magana ba a ranar tashin alkiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, hakika waɗannan su ne wanda suka siyar da shari'a suka sai ɓata, wal azaba bil maghfira, suka siyar da gafara suka siyo azaba. Fama asbarahum ala nar, mamakin suna aikin da zai kai su wuta, amma kuma sun haƙura sun toge akan wannan aiki. Allah ya ce: zalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq, hakika al'amarin da sha'anin Allah ya saukar da Alqur'ani domin a tabbatar da gaskiya. Wa innal ladina ikhtalafu fil kitab, hakika waɗanda suke saɓani akan Alqur'ani cewa ba daga gurin Allah yake ba, ko suke saɓani cewa annabi ne ya kirkira, da fi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani mabayyani. Hakika waɗannan ayoyin da muka karanta, lafazin su gaba ɗaya Allah yana magana ga mushrikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ma'anar ta game har wanda ya Siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ba da labarin manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa Yahudawa suka yi kwaɗayin manzon ƙarshen zamani ya fito a cikinsu. Amma a lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya fitar da shi a cikin al'ummar Larabawa, sai hassada ta shiga cikin zuciyarsu. Suka ji cewa mu ba a cikin waɗannan muke so annabin ƙarshen zamani ya fito ba, muna so ne ya fito a cikin mu. Duk abin da suka sani na siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ba da labari a Attaura ko Injila ko kaza, sai su ɓoye, sai su ƙi faɗa, sai su ƙi bayani, saboda kada su yi bayani a fahimci cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Wasu a ba su kuɗi kaɗan, wasu kuma suna kare jagorancinsu ne, saboda idan na ce wannan shine annabin ƙarshen zamani, na ce daga gurin Allah yake, to yanzu ya zama shine jagora ba ni ne jagora ba. Don kan rasa wannan shugabancin na, sai in san duk irin kuɗin da zan yi nuna cewa ba gaske ba yake, ƙarya yake. Ina fata an gane. Sun siyar da abin da wani kuɗi kaɗan ko wata haja wacce take ba ta da kima. Shine mutum ya so ɗaukakar duniya, ya so rayuwar duniya, ya so matsayi a duniya, amma ya mantar da kansa, ya haramta wa kansa matsayin tashin alkiyama. Kaga abun da ka ɗauka ɗan kaɗan ne wanda yake bai da kima, sai ka fifita shi akan abun da yake shi yake da kima. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya musu. Sannan a lokaci guda, duk wanda ya bi Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai shiga gidan aljanna, amma duk wanda ya saba musu ba zai shiga cikin wuta. Ya tabbata cewa kowane abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitira salima ta musulunci. Iyayensa su suke zamar da shi ko kuma su tabbatar da shi. Kaga ashe kenan kowane mutum an haife shi ne zai zo ya aikin ƙwarai ya samu ya shiga gidan aljanna. Amma a lokacin da ya ƙi wannan aikin ƙwarai, sai ya aikin rashin kyautawa, sai aka canja masa gidan aljannan da wuta. Ka kamar ya siyar da wancan gidan na aljanna ne ya siyo gidan wuta. Allah ya kiyaye. Shi yasa idan Allah ya zo shigar da bawa aljanna, sai a nuna masa da ka ga gidan da aka tara maka na wuta, da ka bi Allah, kai biyayya, kai abin da ya dace, sai aka canja maka da wannan gidan na aljanna. Sai a nuna masa a ce maka shiga aljanna. Haka shi ma wanda za su sa shi a wuta, sai an nuna masa ka ga gidan da aka tara maka na aljanna, sai ka ƙi biyayyar Allah, sai ka ƙi abin da ya dace, sai aka canja maka da wannan gidan na wuta. Kaka kamar mutum ya siyar da rama ya siyo azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka malaman suke dora wannan ayar ga duk wanda a yau ya ainihin karanta alƙur'ani, za a riƙa biya duk izu ɗaya naira 100, duk izu kaza naira kaza. Ko wani ne ya ce na zo na baka ainihin saukar Ƙur'ani guda 100, ina so in aka yi min wannan saukar, duk sauka ɗaya kuɗin ta kaza, duk sauka ɗaya kuɗin ta kaza, duk sauka ɗaya kuɗin ta kaza. Kuma wannan duk sai da ayoyin Allah ne da wani kuɗi ɗan kaɗan. Kai wani ba zuwa zai ce a rubuta masa Ƙur'ani ka sauka uku, sauka huɗu, ya shanye, sai ya riƙa ɗaukar kuɗi yana bayarwa. Haka suke ɗora wannan ayar ga duk wanda yake fatawa da abin da yake ba daidai ba domin tsammanin wani kuɗi da yake samu. Daga cikin malamai akwai wanda in sun zauna da shugabanni ko sun zauna da masu kuɗi, suna murɗa musu aya daidai da yadda abin zai musu daɗi, sai a riƙa ɗaukar kuɗi ana ba su. Saboda kaga mutum ya sai da ayoyin Allah da wani kuɗi ɗan kaɗan. Mutum ya faɗi, ya yi magana a cikin al'amuran shari'a ba tare da ilimi ba, nau'i ne na siyar da ayoyin Allah da wani ɗan kuɗi saman kaɗan. Ta yiwuwa kuɗi ne, ta yiwuwa kuma abu ne wanda yake da ma'anar kuɗi ɗin, wata ɗaukaka ne, wani girma kake so, wani kaza kake so da sauransu. Musamman in ka samu bokaye, ka samu malaman da ba Allah a gabansu, za ga su murɗa ma ayoyin suke yi da niyyar abin da za a ba su, ba tsammanin su abin da za su samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ubangiji ya gaya mana cewa waɗannan ba su ba wani abu da suke yi sai dai wuta suke ci a cikin ciki. Haka Allah yake siffanta duk masu irin Miyagun ayyuka ya ce sun ci wuta a cikin cikinsu, ma'ana sun ci abinci ya shiga cikin cikinsu, za a dafa abincin ya narke, ya je ya ƙara wa jikinsu girma da tsayi da kaza, wanda wannan girman da tsayi gaba ɗaya za a ɗauke shi ne a jefa shi a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Suna cin wuta balbal ne a cikin duk abin da zai shiga cikin su ya narke ya kaza, bitali wutar jahannama zai koma. Allah ya kiyaye. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sa ingantacce, duk wanda yake sha ko yake ci a kwanan azurfa, to shi ma ya sani wuta yake kwamfada a cikin zuciyar, a cikin cikinsa. Haramun ne mutum ya ci ko ya sha a kwano wanda yake na ainihin azurfa. Ina fata an gane, Allah ya sa mu dace. To sai Ubangiji ya ce wala yukallimuhum Allah. Allah subhanahu wataala ba zai musu magana a ranar tashin alkiyama ba, saboda ai za su je wurin Allah ne, Allah yana mai fishi da su, fishin Allah zai tabbata gare su, saboda haka ba za su samu magana ta daɗi a wurin Allah subhanahu wataala ba. Ko da an musu magana, za a yi musu magana ta azaba ne. Ina fata an gane, Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Haka kuma ba su kadai ba ne, akwai wasu nau'i na masu sako kamar yadda ya tabbata cikin hadisai. Abi Hatim ya faɗa cikin wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wasu mutane guda uku Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama, ba kuma zai tsarkake su ba, azaba mai raɗaɗi ta tabbata zuwa ga wannan bayan Allah. Mutum na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaykhun zalim, mai aure wanda ya zina. In aka ce sheik a cikin wannan hadisi, ba ana nufin mai tsufa, mai furfura, mai tafiya da kyar ba kadai. Ma'anarsa ko shekarar ka 15, mutukar ka balaga, littafi ya hau kanka, kana da aure, sai kuma ka je kai zina, to ka shiga cikin wannan hukuncin ka shine a jefe ka. In ba a jefe ka ba kuma, Allah ba zai kalle ka ba, ba zai maka magana ba a ranar tashin alkiyama. Allah ya kiyaye. Na gaba, na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malakun kadda, shugaba makaryaci wanda yake wa al'ummarsa ƙarya, yake zalunta su, yake kaza, to shi ma Ubangiji subhanahu wataala ba zai kalle shi ba, ba zai masa magana ba a ranar tashin alkiyama. Na uku shine ailun mustakbir. Allah sarki malam talaka mai kai ka. Ina fata an gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka mai girman kai, to kai ne kai ka ba kuɗin, ba duniya, ba kaza, ba za ka yi girman kai. Aka ce shi ba Allah ba zai kalle shi ba, ba za a sa shi a cikin aljanna. Aka yi ƙoƙari duk saboda duk wani abu da zai sa a girman kai, shi babu shi tattare da shi. To me ya ɗebe ka ka tafi kake girman kai, kake kaza, kake waye da sauran? Ina fata an gane. To su ire-iren su da ire-iren waɗannan, Allah subhanahu wataala zai musu azaba ne a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa lahum azabun alim, hakika azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Ubangiji ya ce siffar su shine sun siyar da shiriya sun siyo ɓata, sun siyar da rahama sai suka siyo azaba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Sai Allah ya ce fa ma asbarahum ala nar. Wasu malamai suka fassara cewa mamakin haƙurinsu a cikin wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Mutum yana cikin wuta tana farfasarsa, yana ci, yana kaza, ai ba haƙuri ba ne, bayan da suka iya ne. Za su shiga su yi ta ihu suna firari, lokacin da ihun da firarin ba zai amfana da su komai ba. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi shine kalli mamakin su, miskin da su suna yin aikin da zai kai su wuta, amma kuma sun dage suna gabatarwa. Wani irin tunani ne, wani irin kaza ne Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. Ina fata gane. Kama asbarahum ala Allah. Allah ya ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Hakika Ubangiji ya saukar da alqur'ani domin a tabbatar da gaskiya. Sai ce wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi la fi shiqaqin ba'id. Hakika duk wanda suke saɓani a cikin Qur'ani ko a cikin al'amuran shari'a, to lalle suna cikin bata mabayyani. Wannan ayoyin da ire-irenta ne malamai suke kore kila Daga cikin shari'ar musulunci akwai hadisi da wasu daga cikin malamai suke yada shi cewa wai ikhtilafu ummati rahama. Wannan ba hadisi ba ne. Wanda daga cikin malami ya karanta hadisi da ya ce al-khilafu laysa rahama. Ba inda saɓani yake zama rahama. Duk yadda aka saba akwai daidai, akwai wanda yake ba daidai ba. To yi ƙoƙari ka nemi daidai sai ka yi aiki da shi. Ba kawai daga an yi saɓani za ka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi, wanda ya fi maka daɗi, ka ce mu wannan za mu ɗauka. Ai an ce saɓani rahama, waye ya ce? Ina fata gane waye ce. Al-khilafu laysa rahama. Gashi Allah nan ya haramta ko yawwa ya haramta cewa wannan ladina ikhtalafu fil kitab la fi shiqaqin ba'id, suna cikin bata na mabayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ya kuma ainihin bata na.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba shine aikin alkhairi kadai ba cewa ku fuskantar da kanku wajen mahudar rana ko mafaɗar rana, walakin albirra, hakika yana daga cikin ma'anar alkhairi, man amana billahi, imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, da yin imani da ranar sakamako, wal mala'ika, da yin imani da mala'iku, wal kitab, da yin imani da littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, wan nabiyyin, da ba da gaskiya da annabawa, wa atal mala ala hubbi, ka ciyar da dukiyar da kake so, waɗanda za ka ciyar zawil qurba, makusanta ‘yan uwanka, wal yatama ko marayu, wal masakin da miskinai, wa bana sabil da ɗan tabarki, ma'ana matafi, wasa'ili da masu tambaya, wa firriqab da bawan da aka karya wa fansa, wa aqama sala, ka tsaida sallah, wa ata zakka, ka ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da kuma masu cika alkawari lokacin da suka ɗauki alkawari, wasabirina fil ba'sa, da haƙuri cikin ainihin ɓacin rai, wabbara da cuta, a cutar da kai ka yi haƙuri, wa hinar ba, da lokacin da zuciya ta canja ta ji ba daɗi, a yi haƙuri. Ulaika alladhina sadaqu, hakika waɗannan su suka gaskata da wannan shari'a ta mai girma, wa ulaika humul muttaqun, hakika waɗannan su ne al-muttaqun, masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya malamai suka ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ne bayan tahwilil qibla. Da an kalli Baitul Muqaddas, sai aka dawo ana kallon Ka'aba. To sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya musu cewa ba fa aikin alkhairi shine kadai ka takaita iya sallah ba, a'a, dole sai ka hada sallah da makarimul akhlaq, da kyawawan ɗabi'u, sannan ibadar ka za ta zama ibada ta karɓo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya jero wasu ayyukan da'a, wajibi ne ga wanda yake so ibadarsa ta amsa suna na ibada, to ya hada da waɗannan abubuwa. Na farko sai aka ce imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi annabi ayyul a'malu afdal, a cikin aiki wanne ne ya fi kowanne? Sai annabi ya ce imani billah, yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala shine farkon abin da aka same shi a gurinka, duk wani aikin ka za a tura shi a kai. Amma a duk lokacin da ba a samu imani ba, ba a samu musulunci ba, to ba inda za a rataye wani aikin ka ya tsaya. Duk abin da kai zai zama haba'an mansura, ba inda zai tsaya, zai bi iska ne kawai. Amma daga zarar an samu musulunci, An samu imani, to a nan ne duk aikin da kai zai je dan fare a cikin su, duk aikin da kai zai je dan fare a cikin su. Har shi yasa ma ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ne al-islam yajibu ma qabla, musulunci yana itiye duk abin da aka yi kafin sa. Duk irin abin da mutum ya yi, ko da sai da shekara 80 ya gama ɓarna, ya gama baɗalarsa, sai Ubangiji ya yi cikin kirjinsa ya ce bari in musulunta, shi kenan duk ayyukansa na baya sun rushe, ba shi da laifi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗaya. Da annanan sun sani da sun nuka musulunta, shi kenan su sun jefa sun can. Ina fata an gane. Shi farko abin da mutum yake, mataki da mutum yake fara hawa shine mataki na musulunci. Shi mataki na musulunci ana samun sa ne ta hanyar furta kalmar shahada. Shi kuma mataki na imani yana zuwa ne bayan an samu mataki na musulunci, shine ayyukan da kai ka dage a kansu, ka ɗore a kansu, su suke tabbatar maka da imani. Shi imani shine aiki, sallah, azumi, zakka, sadaka, amru bil ma'ruf, kan wannan shine imani. Nisantar sabo, nisantar ƙarya, nisantar zina, nisan wannan duk shine yake tattara wa mutum. Duk wanda ya fi ka yi, ya fi ka ikilasi, ya fi ka dagewa, ya fi ka imani. Wannan shine abin da ake kira imani. Shi yasa lokacin da larabawan ƙauye suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce min yi imani, sai me? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku ce dai kun musulunta. Ina fata an gane, walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Da sanu dai imani zai shiga cikin zuciya in kun dage da yin aiki, da yin kaza, da yin kaza. Abu na biyu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala fara wannan aya ya ce ne imani da ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya imani da Allah, ya miƙe yake aiki tukuru, mai isa yake yi shine saboda ya samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To yin imaninka da wannan ranar da ƙudirce cewa komai daren daɗewa zan fita a wannan ranar yana iya jawo mutum ya dage wajen yin aiki, ya yi ikilasi a wajen yin aiki, saboda a ranar ba wani ne mulki sai Allah subhanahu wa ta'ala. In ban dage na yi dan Allah ba, in na je ba zai karɓa mu ba, to bari in tsaya in gidan shi. Haka wajibi ne kowane mumini ya imani da cewa akwai wata juma'a da ba ta da Asabar, in ta zo ita ce ta ƙarshe. An ce a duk lokacin da daren juma'a ya zo ranar Alhamis, dabbobi suna hankalinsu yana tashi, suna razana, suna jin tsoron kada ta zama ko gobe ce ranar kiyama, kar ya zama ko gobe za a tashi a kiyama. Amma ban da mutum da aljannu muna nan a sake muke, kana ganin kamar ma dole ma a yi Asabar, kana ganin kamar ma dole ma Lahadi ta zo, babu ruwanka da tunanin cewa ko ranar ta zo ko tana kaza ko tana kaza. Rana ce wacce take cike da razani da firgici da tsoro. Da yawa nakan iya inkarin mutane cewa majoratin mu ba mu ba da gaskiya da wannan ranar ba. Ina da dalili. Menene dalili na? Shine duk mutumin da yake da iyali a masallacin nan ba shi da abin da zai ci a gidansa gobe da safe, to hankalinsa a rabi da rabi ne, rabi a karatu, rabi a waje. Yana tunanin akwai matsala gobe, akwai kaza, akwai kai. Haka duk matashin ma da ba shi da abin da zai ci gobe, ba shi da dalilinsa, tunaninsa rabi da rabi. Gashi ba ni da kuɗi, gashi gobe, yana ta tunanin yaya za a yi samu abin da zai sai min kansa gobe da safe. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya yake da tunaninsa da ranar tashin alkiyama? Ai ba shi da tabbacin cewa zai samu tsira. Shin yana tunanin cewa ya zan kasance, ya zan yi kaza da sauransu? Wannan shine bambancin mu da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya wuce, wani yana karanta alqur'ani mai girma, sai ya ji ya karanta ayar wa idza suhufu nushirat. Yana jin tilawar wannan ayar ya faɗi ya suma. Lokacin da ya farka sai ake tambayar sa lafiya, ya ce ai lokacin da ya karanta wa idza suhufu nushirat, a ranar tashin alkiyama za a watso takardu, sai zuciyata ta fara gaya mun cewa wasu su ɗauka a hannun dama, wasu su ɗauka a hannun hagu. Sai na fara tunanin wai a dama zan ɗauki tawa ko a hagu. Wannan tunanin da ya sa da suma. Ina fata an gane. Yanzu ina ga wani sai ya karanta sau 100 bai Cewa ma ga wani abu zai faru, ko yana ganin ana cewa hannun dama da yan hannun dama, yana tsarkake kansa, yana kaza da sauransu. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ai imani da ne mala'ikun Allah subhanahu wataala. Wajibi ne kan imani da cewa mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, halitta ce da Ubangiji ya halicce su daga haske, ba sa ci, ba sa sha, ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba wanda ya san hakikaninsu sai Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wata rana ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu a siffarsa ta mala'ika, domin yana zuwa masa ne a siffar mutane. Da ya gan shi a siffarsa ta mala'ika, ya ce yana da fuka-fuki guda 600, kowane guda ɗaya a cikin fuka-fukin daga ƙasa sai da ya tokare har sama, daga ƙasa sai da ya tokare zuwa sama, guda 600 ne a cikin sama. Ina fata gani. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah shi shi kadai. Sama ta ɗaya cike take, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, kowace cike take da mala'iku. A saitin Ka'aba ko saitin baitul masallacin Baitul Muqaddas akwai wani ɗaki da ake cewa da shi Baitul Ma'mur. Kullum mala'iku 70,000 suna shiga su fita, duk wanda suka shiga ba za su gama har zuwa ranar tashin alkiyama. Wai kana zaune kuma sai wani ya zo ya ce da kai adadin mala'iku 100,000 da 20,000 da 4,000, wannan molan kani. Ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai, ba wanda ya san su. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye guda 19 wanda suke riƙe da ragaman wuta. Alaiha 19, ai 19 malaka, an sa mala'iku guda 19 ne suke riƙe da ragaman wuta. Ba duk da haka in aka zo da jahannama ranar tashin alkiyama sai ta riƙa jijjigawa tana da za ta ƙwace daga hannunsu. Na fata gane. Sannan Ubangiji ya ambaci wasu a cikin Alƙur'ani mai girma, ba laifi ka san su, ka san sunayensu, idan da dama ma ka san ayyukansu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu a cikin hadisansa ingantacce, ba laifi ka san su, ka san sunansu, ka san ayyukansu. Guda biyu zan faɗa mana domin su suka fi koyuwa a cikin al'umma. Guda ɗaya shine mala'ika Ra'adu. Ba kowa ne ya san sunansa ba, sunansa ya ɓuya a cikin al'umma. Shine Hausawa suke cewa Aradu, ba Aradu ba ne, Arra'adu. Shi kuma malam Bahaushe baya son wahala, duk abin da zai ba shi wahala sai ya mai da shi ya lankwasa shi ya koma ba wahala ba su. Ina fata gani. Yawa idan za ga Hausawa suna sa wani suna sai a ce baban nan, ma'ana baban nan gidan. To ba za a iya ƙara sa a riƙa cewa baban nan gidan ba, kawai baban nan kawai sai a riƙa cewa baban. Ana tafiya ana tafiya kawai sai da za a cewa ba nan, ba nan yana nan, ba za a iya cewa ba. Bahaushe baya son wahala, shi yasa za ka Bahaushe yanzu Qur'ani yake fama da shi, saboda shi baya son wahala, baya son sai an yi wani da kwashe da kwashe a ce wata ba wani kaza sai iska ta fita, duk sai ji abu ne masa wahala. Ina fata gane ba. Saboda haka shi yasa da zo ko sai ce aradu, ba aradu ba ne, arra'adu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yusabbihu ar-ra'd, malaika ra'ad ne shi ne sunansa. Na biyu wanda muke ɓata masa suna shine wanda Hausawa suka raɗa masa Azra'ilu wai. Wannan ba sunansa ba ne, wannan sunan Hausawa ne, saboda yana zare ne sai suka ce Azra'ilu. Ba wa shi ne sunan da Qur'ani ya ambace shi da shi ba. Sunan da Qur'ani ya ambace shi da shi shine malakul maut. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Faɗa musu cewa mala'ikan mutuwa da muka wakilta shi da ɗaukar rai shi ke karɓar rayuwa. Ya ka sunansa malakul maut, ba sunansa Azra'ilu ba. Haka wajibi ne mu ba da gaskiya da su gaba ɗaya. In ka ce ka ba da gaskiya da mala'ika kaza amma ba ka ba da gaskiya da mala'ika kaza ba, gaba ɗaya imanin ka da mala'iku ya rushe. Mun karanta a baya ko da suke cewa wani mala'ika ne yake saukar da wahayi a faɗa musu su ba da gaskiya da shi, ana cewa Jibrilu ne, suka ce ai wannan maki ne, iyaye kuma abokan gaban su ne. Da dai mala'ika Israfil, suka ce da shi ne Mika'il, afwan, da mala'ika Mika'il ne da mun ba da gaskiya da shi. Sai Ubangiji ya nuna musu duk ba ku ba da gaskiya da shi ba. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibril wa Mikala.
Allah ya ce duk ba ku imani da su ba, kamar yadda kuka kafircewa imani da ainihin guda ɗaya. An gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce wal kitab, wajibi ne mu ba da gaskiya da littattafa da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar daga sama zuwa gare mu. Shi imani da littattafan da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar yana da gaba guda biyu ne. Akwai waɗanda ake so kai imani da su ijimali, su ne gaba ɗayan littattafan da Allah ya saukar ba alƙur'ani ba, so ake kai imani da su jimlatan wahida, imani da yake hukunta cewa ka yi imani da cewa daga wurin Allah suke jimlatan wahida. Ina fata an gane karatu. Ko da ka san su ko da baka san su ba, ka yi imani da su, kamar irin su suhuf Ibrahim, irin su suhuf Musa, irin su Attaura, irin su Injila, irin su Zabura. Mun yi imani da cewa daga wurin Allah suke, amma shari'ar mu bata ba mu dama mu aiki da abin da yake cikin su ba. Amma shi Alƙur'ani mai girma shine aka ce kai imani da shi ijmalan wa tafsila. A jimlace ka yi imani da cewa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake, sannan ɗaiɗaikun ayoyin wajibi kai imani da su kuma kai aiki da su, imanin da zai hukunta maka aiki da shi. Ina fata an gane karatu. Alamar mutum ya ba da gaskiya da Alƙur'ani shine ya riƙa karanta shi daidai. Innal ladina yatluna kitaballahi, a ba wannan ayat ba, ayat cikin Baqara da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wadanda muka ba su littafi suke karanta shi haƙiƙanin karatunsa, su ne suka yi imani. Wanda ba sa yi kuma ba sai su nemi matsayinsu. Na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a imani da manzanni, annabawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da su. Wasu daga cikin malaman suna ganin da nabi da mursal duk ɗaya ne. Wasu daga cikin malamai kuma sun bambanta. A cikin su dai akwai ulul azmi guda biyar: Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne ulul azmi min ar-rusul, sun fi gaba ɗaya rabuwar annabawa daraja da kima. Wanda ya fi kowanne daraja da girma a cikinsu shine sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi kowanne daraja da kima a cikin annabawa. Wajibi ne mu imani Allah ya saukar da su daga sama, a abuwa Allah ya saukar musu da littafi daga sama zuwa gare shi don su isar da shi zuwa ga al'umma. Da yiwuwar wasu su yi zamani guda, da yiwuwar kuma annabi ya zo a zamani ɗaya shi shi kaɗai. Idan muka duba tarihi, Qur'ani ya ba mu labari lokacin da Allah ya turo mala'ika ya je ya halakar da mutanen Annabi Lut, da ya faru? Sai da ya fita gidan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana zaune, ga baki sun zo gidansa daga nesa, bai san su ba. Take yanka musu dan maraki, ijilin samin. Aka samu wani maraki mai maiko, aka yanka, aka yi romo. Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye wa baki, ya ja gefe, ya zuba ido, ya ga baki suna kallonsa, ba su taɓa ba. Sai ya fara jin tsoro, ya ce: "Ala ta'kulu, shin ba za ku